Kaɗan daga abin da ya gabata a daren farko.
A cikin labarin da na bayar, akwai abin da yake nuni da cutarwa a gare shi ko kuma matar da ya aura. Ban san mene mai ba da na cancanci ya zarge ni da ɓatan matarsa. Ko dan ya shimfiɗa tabarmar kunya shine yake ƙoƙarin ya naɗe ta da hauka, shi sa ya faɗa haka. A cikin abin da na faɗa, akwai abin da na maka ƙarya ko kuma ba haka aka yi ba?
Me yasa duk abin da kika yi ba zai zama kin yi shi domin Allah ba? A'a, kawai kin mai da shi kin yi shi ne domin wata manufa da kike so ki cimma burinki.
Me yasa tun farko baka gaya min burina ba zai cika ba? Sai da na nisa cikin wahalta maka?
Saboda ko na gaya miki ba yadda zaki ba.
Adnan kenan. Ka bani mamaki. Waye ya zaton haka kake? Wane ne ya zata a ƙarƙashin ƙirjinka akwai zuciya gurɓatacciya?
Sannu ku da aiki.
Yawwa, sannu.
Na'am. Sunana Musaddiq Kabir, ni abokin Adnan ne, wannan kuma mahaifiyarsa ce.
Ok, sannu Hajiya. Ba gajiya.
Ke kuma Maryam, me ya kawo ki nan gurin?
Adnan ne ya ce yana zargina da ɓatan matar.
A daren farko, a daren farko, a daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga bari in zuba kiɗan kai, ni din na gigice ma na rasa ma ya zan yi. Dan shafa mata ruwan mu gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin tafi. Ita kuma sai ta kwanta ta samu hutu. Kin ga wannan hayaniyar namu ba zai barta ta huta. Idan na dawo.
Ai kai mu gobe.
Amin. Kwanta. Assalamu alaikum. Ah, lalle kin warware. Jiki ya yi sauƙi har kina iya zama? Amma da alamu kin shiga ruwan zafi sosai ko?
Alhamdulillah, sannu da zuwa Sis Malika.
Barka dai.
Maryam. Ke ce?
Yawwa dai.
Ai na ji daɗin zuwanki sosai kuwa. Kin ga Hafsa, tun safe kayan karinta yake nan, na yi na yi ta karya ta ƙi, gashi har yamma ta yi. Ko za ki lallaɓa ta ta samu ta ci wani abu.
Wallahi na zo ne ni ma dan na duba ta. Ki san yau evening nake a wurin aiki. Shine na zo in ga jikin nata saboda ce da ita na kwana a cikin zuciyata.
Gaskiya ne, tun jiya na fuskanci haka ai. Tunda na jikin ce zaki bata labarin soyayyar da kika yi, wanda ba kowa kika taɓa ba wannan labarin ba. Kin gani ba zan biye ku ba. Gwara in kama hanya in tafi kasuwa na in sauri in dawo. Sai na dawo.
Hafsat, ban san me yasa jini na da naki ya haɗu ba. Ko don abin da ya samu mu ya zo shigen iri ɗaya ne? Dan na ga kin firgita da maza sosai. Tun daga aje ko ina ba, har kin fara suma.
Sis Malika, zaluncin da ɗa namiji ya min ya kai ƙarshe. Shi yasa kaina ya kasa ɗauka. Sai kuma jiya gaskiya ina cikin tsananin ciwo ne.
Abin da ɗa namiji ya min, ko rabinsa ba a yi miki ba. Ina da wannan tabbaci.
Ke kuma me ɗa namiji ya miki da kike tunanin bai kai nawa ba?
Ki buɗe kunnenki da kyau. Na gaya miki cin amanar da namiji ya min. Tun jiya na yanke shawarar zan baki labarin abin da ya faru da ni. Ko don ki samu relief a cikin zuciyanki. Saurayina, wanda nake so nake ƙauna, wanda na yi wa halaccin da bakina ba zai iya furtawa ba, na kai shi ƙololuwa a cikin zuciyata.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Mama, ya jikin?
Sannu Adnan. Adnan, ba na jin daɗin duniyar nan kwata-kwata.
Sannu.
Jikina yadda ka san ana hura mun wuta, haka nake jin jikina.
Sannu mama. Zafin zazzaɓi ne yasa kike jin haka. Amma da zarar an ga miki alluran nan sannan kuma ruwan nan ya gama shiga, insha Allah za ki ci sauƙi.
Allah ya sa.
Yawa likita bai rubuta maka wasu allurorin ba?
Eh, gashi nan da gurinsa yake ya rubuta.
Eh, gaskiya suna da muhimmanci, ya kamata a sai su.
Za a siya insha Allah.
Adana, ka taimaka ka so alluran nan. Ko a samu a yi jikina. Ko na ji daɗin jikin nan na baka ji yadda nake ji ba, Adana.
Mama, wallahi duk kuɗin da ke jikina sun ƙare a hidimar asibiti. Kuma wayannan maganukan to, amma ba komai, mun yi magana da Bukar, ya ma ce da safe zai bani kuɗi. In Allah ya daina bayarwa zan je na siyo.
Ni bara in je. Idan ruwan ya ƙare sai ka min magana a zo a sa mata wani. Dan gaskiya tana buƙatar ruwa. Sai an sa mata wajen guda uku.
To mun gode, nurse.
Ko gurin Harira za ka je, ko tana da 'yan kuɗi a samu wani abu a gurinta.
To, mama, ni fa gaskiya tun rashin lafiyarki ban kira Harira ba, sabida ban ma gaya mata cewar baki da lafiya ba. To da wanne za ta ji? Su ma fa babu. Kina ganin yadda suke ta ƙoƙarin yaya za su yi da rayuwarsu. Shi yasa gaskiya fi sabilillahi ban ɗora mata ma nauyi ba, kar hankalinta ya tashi ta zo ta gigice. Mama, ki yi haƙuri tunda mun yi magana da Bukar. Bukar zai bani kuɗi da safe. In Allah yadda zan je na siyo kuma komai da komai za a yi. Ni dai fata na Allah ya baki lafiya.
To Allah ya hore. Allah ya hore.
Sista, ni fa na tashi. A'a, Adnan. Ka siyo alluran mama?
Ban siyo ba gaskiya.
Ka siyo ba?
Dama cewa ne mu bari sai zuwa da safe sai in siya sai a zo a yi mata allura.
Da safe? Ai ko idan aka ce sai da safe za ka siyo yana alluran za a iya samun matsala. Saboda yanzu malaria ta riga ta ci ƙarfinta. Kuma ga BP ɗinta ya yi sama sosai.
To gaskiyar dai magana ba zan ɓoye miki ba. Abin saya ne gaskiya fi sabilillahi babu yanzu a tare da ni. Kuma alƙawarin da aka yi min aka ce da ni da safe ne. To da safe in na karɓa nake so in sauri in je sai in siyo sai in zo in kawo sai a yi mata. Kar ki damu.
Ba za a bar mama zuwa da safe ba. Ni yanzu na riga na tashi a wajen aiki. Sai da safe zan dawo. Mu biya ta famasi yanzu sai in siya sai in baka.
Ke da kike yin aiki kuma kike ta taimakawa akan lafiyarta sai a ce kuma wai yanzu ke ce za ki je ki saya mata allura. A'a, ni haka ma na ji kunya wallahi.
Kar ka damu. Ɗawainiyar aiki wannan ai a cikin aiki na ne. Shi kuma yanzu abin da zan yi, zan yi ne saboda Allah. Kuma ko ba komai ai mama uwa ce.
Gaskiya ne.
Kar ka damu. Ai duk abin da zan yi, zan yi ne don Allah. Mu je.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya.
To mama, kin ji ya ce labarin ya ƙare.
Gaskiya wannan labari da daɗi yake idan ya tsima ni ya shiga jikina. Watan wannan labari ba dan dai kar in ce da sai in ce a ƙara mu, to amma bai yiwuwa. Kin baro jama'a na can na jiran ki, ni kuma kin tare a guri na kake zo ki samu matsala a gurin aiki a miki faɗa ko. Tashi zaki ki koma bakin aikin ki, kar su neme ki. Ko ya kika ce?
Kar ki damu mama, ni na riga na tashi a wajen aiki. Da ba dan na zo nan ba da yanzu ma na riga na tafi gida. Kawai tunani ne idan na je gida ba abin da zan yi, shi sa kawai na yanke shawarar in zo nan.
To ai ko na gode yan nan. Na ji daɗi wallahi.
Assalamu alaikum.
Amma Na'am.
Mama. Ah, lallai jiki ya yi kyau. Irin wannan ran daga da hirar mama.
Wallahi tallahi yarinya yar albarka.
To ai mama, duk wani ɗa nagartacce wanda ya taso daga gidan mutunci zaki ga yana girmama mutane, musamman idan aka samu masu ma shekaru irin naku.
Tun da aka kawo ni yarinyar nan take wahala da ni, take ɗawainiya da ni. Ina ka saka ina ka aji. Wallahi tallahi. Kuma ka san wani ikon Allah? Hayyo ko sunan yarinyar nan ban sani ba.
Ya aka yi haka?
Mama, sunana Maryam, amma ana kirana da Malika.
Suna mai daɗi.
Ta ce sunana Maryam, amma ana ce min Malika.
To wallahi Adnan, ba ɗawainiyar da yarinyar nan ba ta yi. Komai da ka sani yi min take. Yadda ka san ni na haifo ta haka take min.
Gaskiya ne. Ah, to Allah ya albarka. Allah ya albarka. A madadin mama muna godiya.
To Allah ya miki albarka, Malika.
Amin ya Allah.
Malika, kina da aure ne?
A'a mama.
To Ubangiji Allah ya fito miki da miji na gari.
Allah, na gode sosai mama.
Allah ya miki albarka. Na gode.
Bara in tashi in ji. In na dawo zan biyo in ƙara duba ki.
To na gode.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Na gode.
Sai an jima Adnan.
Mun gode. Mun gode.
Duk inda ta fito, ta fito gidan kirki da mutunci, ta fito gidan tarbiyya, ta tashi da tarbiyya, tarbiyya ce a jikinta tsantsa.
Mama, kar ki manta cewa ke ce kike goya marayu, ke ce kike maida 'ya'yan wasu naki, kowa fa naki ne. Mama, a unguwa fa da muke ciki ba wanda ba zai ce ɗanki ba ne saboda a gidan nan ya taso. To mama, ni ban ga wani ma mamaki ba, ni na san cewar wallahi tallahi ke dai da ahalinki ba za mu taɓa tagayyara ba.
Haka ne Adana.
Ko mama, ba dole ki ziga ta ba? Ta baki banana kina ta ci mama.
Na san gobe Monday, in likita ya zo insha Allah zai sallama mama tunda jikinta yayi kyau.
Ah, alhamdulillah. Wannan magana taki na ji daɗin ta. Kin san me yasa? Wallahi kin ga zan samu sauƙin wannan jele da nake yi asibiti, je ka dawo, je ka dawo.
Kai dai ka faɗi gaskiya. Kawai dai ka ce ka gaji da ganin mu ne.
Na saki faɗa haka? Ah, ina, ai ban isa ba. Ai babu wani mutum a duniyan nan da zai ce baya son mai kirki, mai kirkin ma kamar ki. Ai duk mutumin da ya sami irin kirkin ki, ba na jin zai ce ya gaji da wannan gurin. Ni ma magana ta da wasa nake, na janye. A'a, ina.
To na ji, kawai dama ina zolayan ka ne.
To 1-0 kenan ko? Amma ai zan rama.
Wallahi ban san me isa ba. Kawai ba na so ku bar asibitin nan. Saboda wallahi in dai kuka tafi zan yi misan ɗinku. Amma na ji daɗi tunda jikin mama ya warke ta samu sauƙi.
Wato ba wani ba ne zai kewa, ni ne. Saboda Allah ya gani duk lokacin da aka ce an sallami mama ba zan zo asibitin nan ba. Wannan ranar zan wuni ina kewa haka ma, kuma haka za a yi ta yi. Don haka ni ne da tausayi. Amma me yasa ba kya son mu tafi?
Ni ma dai ban san ko menene ba. Abin da na sani shine duk lokacin da na ganka, idanuwa na sai su ga kamar sun samu abincinsu.
Ko za ki iya ba wa kanki amsar dalilin faruwar hakan?
Ni ma dai ban san ko menene ba.
To shikenan, mu bar wa zuciya sirrin nata. Amma ki sani duk lokacin da na ganki sai in ta jin zuciyata tana wani irin bugu, bugun ma kuma.
Sister?
Na'am.
Yanzu dakta yana neman ki, za ku je ku yi operation.
Okay, to ki ce mai gani nan zuwa.
Ya kamata ki ƙarasa.
To shikenan, sai mun yi magana.
Insha Allah.
Adnan, na ce ko Musaddiq za ka kirawo ya zo ya ara mana kuɗi mu samu musallamin asibitin nan.
Ai mama, mu bar maganar Musaddiq. Musaddiq yana iya bakin ƙoƙarinsa a kanmu. Kuma kin ga mama, ba aiki ne da shi ba. Aiki yake nema. Kuma ko kwanaki da ya zo Musaddiq ya yi hidima, to yanzu kuma a jini na ƙara kiransa. Mama, duniya ai sai ta mana dariya. Mama, Allah zai kawo mana agaji.
Allah ga mu gare ka, Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka ga halin da muke ciki ne.
A'a. Mama, yau dai an sallame ki.
Yau an sallame
Ya na gan ku aka fara haɗa kaya ba?
Lafiya ƙalau yan nan, ba damuwa, ba wani abu.
Mama, dan na san ko menene ba bills ɗinku ba ne ba, na riga na biya. Bara in je, an jima zan zo gida in duba ki. Allah ya ƙara lafiya. Sai an jima. Salamu alaikum.
A'a, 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 a'a. To, Lale, lale, marhaba.
Mama, ina yini?
Sani da zuwa, ‘yar albarka. A'a, Maleka.
Na'am.
Yau babbar baƙuwa ce haka a gidan namu? To, sani da zuwa.
Mama, ya jikin naki?
Da jiki da sauƙi wallahi.
Biki sha wuya ba, ashe kin gane kwatancen dandana.
Ah mama, ai gane unguwa ba wani wahala, ina tambaya aka kawo ni.
Eh, to da yake kin san mai gidan nan malamin makaranta ne na firamare. To saboda haka duk unguwar an san shi, musamman yara. Shi kuma dama da yake mutum ne na yara, na mutane. Kuma gashi mun daɗe a unguwar nan sosai. Shi yasa ba za ki sha wuya ba.
To, ga wa'annan mama. Ba yawa.
Wai ke Ke fa yan nan fa daɗi na da ke kenan. Ba kya gajiya ne? Saboda Allah, kai kai. Masha Allah. Ye? To an gode, madalla. Madalla.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To, mama, yau babbar baƙuwa muka yi a gidan ki.
Wallahi tallahi babba baƙuwa muka yi, in gaya maka.
To, sannu da zuwa.
Kaga.
Sannan ka.
Duba ka gani.
Mama, wannan a ki ba su wallahi.
Wai ka ga dai abin da aka kawo.
Ai inde Maryama ce. Ba na jin ni dai na ƙara sanin wata wadda take da kirkinta da kuma ɗawainiya.
Kai, mun gode, kin ji? Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ki. Mun gode ƙwarai ƙwarai ƙwarai, mun gode.
Na mutu. Bara in tashi in je.
Da wuri?
Dan zan je aiki yanzu. Ki san yau aikin yamma zan yi.
To gaskiya ne, ya kamata ko ki koma. Kar a ga shiru. To ki gaida mutanen gidan, kin ji?
Sai an jima. Allah ya ƙara
Ki gaida mutanen gidan.
Mama, bara Bara je raka ta mama.
To na gode, na gode to ya kamata, gaskiya ne ya kamata.
Bara raka ta. Ba za ba ta wani abu ne.
A'a, ba ka bata mana, kai ko ka dan samu ko yaya ne a dan bata wurin wata. To madalla. Kai.
Mai kirki, mai kirki.
Masu kirki dai. Ai kai ma kana da kirki.
Bara in gaya miki Maryam. Ni fa a tarihin rayuwata ban taɓa ganin mace mai kirkin ki wadda ta san mutuncin ɗan adam irin ki ba.
Kar ka damu. Ayyuka kai ne. Yauwa, wai Adnan ba kai karatu ba ne?
Me kika gani?
Na ga baka zuwa aiki ne.
Yau shekara ta 3 da gama digiri. Na yi digiri a fannin computer science kuma da first class ma na fita. To amma kin san yanayin ƙasar mu Najeriya. Wa ka sani, wa ya san ka ne. Shi yasa kika ga har yanzu ban fara ma aiki ba.
Wow, kuma results ɗinka yana da kyau, zaka iya samun aiki a kowane ma'aikata. Kamar yacce ka ce ɗin ne dai, ƙasar nan tamu wa ka sani wa ya san ka ne. Amma ba matsala.
Sannan kuma ki duba ki ga wannan ƙasar tamu yanzu fansho da gratuity na marigayi mahaifina shi muke ta bin gwamnati ta ba mu, har yanzu ba su ba mu ba. Kin ga da sun ba mu, da na ɗan samu wani ɗan hasafi daga ciki, ko yaya na ɗan fara wata sana'ar. Ni ne kaɗai namiji a gidan nan, daga ni sai ƙanwata, ƙanwata kuma tana aure a Zamfara.
Ai kuwa in dai maganar gratuity ne, akwai wani uncle ɗina a ma'aikatar yake aiki. Zan masa magana zuwa da safe, duk abin da ya ce zan gaya maka.
In ku kika yaka, wallahi tallahi kin kyauta mana. Dan ba zan taɓa manta da wannan gudunmuwar ba in har kin ba mu ita.
Kar ka damu, Allah dai ya ba mu sa'a.
Wai shin har yanzu zuciyar taki bata baki amsar da zaki gaya min ba ko kuma ki furta min? An fi so dai a yi ta ba wannan ruhin wahala, sai dai magana ba za a ba shi amsa ba. Wa alaikum assalam mai ta kirki.
Kai dai ba za ka daina faɗa min sunan nan ba ko?
A'a, to ai halinki ne. Duk ranar da kika ji na daina ce miki wannan suna mai ta kirki, sai ranar da kika daina yin kirki, kuma na san ba za ki daina ba har Allah ya naɗe wannan ƙasar tasa. Domin kirki a jininki yake. Kirki halinki ne. Don haka ba za ki taɓa iya daina shi ba.
Ka san menene dalilin kiran gaggawa ne da na maka?
Na san wani abu ne kawai muhimmi.
Salary ne aka mana jiya. 70,000 ne na je ATM na ciro. Yanzu na kawo maka. Ka ibi naka sai ka bani sauran.
Haba mai ta kirki. Bai kamata a ce guminki da aka biya ki kin je kin ciro su kin kuma kawo min ba. Kamata ya a ce lokacin da kike ciro su ba wanda zai zo miki zuciyarki sai mama. Ki kai mata ki ce ta yi duk abin da ta ga dama da su. In ya so idan akwai saura ke kuma sai ki je ki kashe kwarkwatar da ke idanuwanki.
Ni na ci alwashin. In dai aka min salary sai na cire maka naka. Tunda kaga yanzu dai ba abin da kake. Kuma kana da matsalolin da kake so ka kashe. Kuma na gaya maka ni gidanmu duk yayin nina suna aiki, su suke yin ɗaukan duk wani ɗawainiyar gidan.
Ba abin da nake. Sai dai in ɗan cire wani abu in siya wa mama. Abu shi ma ba wai dan ya zama dole ba, sai dai dan kawai ta samu albarka.
Na yadda, amma yanzu ai bana cikin matsala. Inda ina ciki zan gaya miki ai. Kin ga, ki riƙe wannan kuɗin.
Idan baka karɓi kuɗin nan ba, ba za ka ƙara ganina ba tunda ni da kai ba mu zama ɗaya ba.
Da ƙin rashin ganin ki zaki hukunta ni? To ki haƙuri, zan karɓa. Amma 15,000 ko 20 zan cire daga ciki in baki sauran.
Ni fa ba abin da zan yi da su. Kawai dai zan siyi kayan kwalliya ne kuma zan ɗan riƙe sauran.
Amma sai dai in kin yadda za a raba biyu, in ɗau rabi ki ɗau rabi. Gashi ma yanzu. Gashi na ma rufe biyu.
Wannan ne.
Wannan?
Ka ƙara a naka.
Duk na?
Eh mana.
Saboda love?
Ya, ka san ina son ka sosai.
Ka daɗe kana jira na kenan.
Ban wani jima sosai ba dan sai da na zo nan ɗin sannan na kira ka a waya.
Ni ma na ɗan je baya ne, akwai ɗan kaya da na kai a ɗan mammatse, za mu ɗan fita ne.
Na ji ka shiru ne kwana biyu, ce bari in zo in duba mutumina ko ka samu aiki ne.
Ha. Wallahi kuma ina nan. Ba wani abu, kawai da yadda dai ka sani dai.
To amma akwai wani abu da in ke so in tambaye ka.
Eh.
Ni ban fahimce ka ba. Tun da kuka fara soyayya da yarinyar nan Maryam gaba ɗaya kai batan dabo. Baka shigowa area, baka zuwa ana zama a majalisa da sauranku. Ko dai ta shanye ka a lemo ne?
Ai kama daina maganar wannan. Wallahi Maryam kyawawan halayenta da kirkinta su suka tafi da ni. Amma babu wani magana cewa wai a'a ta shanye ni ko wani abu. Barista, Maryam ta iya soyayya, Maryam ta yi.
To amma kai abin nan ke so ka gane?
Eh.
Ai in shanye kan mata kai ba za ka san an shanye ka ba, Alhaji.
A to wai tsaya, barista, bari an gaya maka fa. In kana ma magana fa shanyewa, ni ne ba fa shanye yarinyar. Yarinyar da sukutum haka take ɗaukar kuɗin albashinta ta kawo min. Sai abin da na ce zan yi da kuɗin. Haba.
Ban gamsu da wannan bayanin naka, babu wata mace a zamanin nan za ta ɗauko albashinta gaba ɗaya ta danƙa namiji, babu.
To ban da Maryamu, ina gaya maka Malika wata yarinya ce ta daban. Shi yasa ma takenta ya koma a guri na ai mai kirki. Bari an gaya maka, yanzu da na ce da kai na kai Polish zan fita da ita. Ka san ina za mu je? Za mu je gurin kawunta ne, kawunta kuma yana aiki ne a pension board. Gaba ɗaya duk wani abubuwa, duk wani wasu benefits ɗin baba marigayi duk za su fito, kuma yarinya ce. Yanzu zan fita da ita.
In za ka yi rantsuwar duniyan nan ka haɗi guru ka haɗi laya, ba zan gamsu cewa akwai wata mace da za ta ɗauki albashinta gaba ɗaya ta danƙa namiji.
To ba ka yadda ba. To shikenan, kai haƙuri, da sannan zaka ga hujjoji da za su bayyana cewar ni da Maryam haka muke, kuma Maryam daban take.
Kawai dai a taƙaice yanzu idan ka zo da hujjar taka bayyananu, in na gamsu da hujjojinka na yarda da bayanin kai, kawai shikenan.
Ha, kar ka damu.
Ba da maka kin tsodin kawai ko normal dai kawai in ka dawo din ma yi magana.
Ba damuwa. Mama sarkin aiki. Mama.
Na'am.
Akwai sabulu?
Akwai sabulu.
Yawwa.
Wanka za ka yi?
A sosai ma kuwa.
Ni tun sassafe na ga sai burin-burin kake, mene?
Yau za mu je wannan ma'aikatar da suke da alhakin biyan fansho da gratuity. Ai Maryam ne yau magana. Sai ta ce akwai wani kawunta yana aiki a gurin, kuma da ta faɗi sunansa ma babba ne a gurin. Sai ta ce za ta yi masa magana, in ya so sai mu je a fara processing na biyan baba gratuity ɗinsa da.
Wannan Maryam, wannan Maryam. Ni ba ma san da me za a saka mata ba, sai dai mu ce Allah ya mata albarka. Faranta mana rai yadda take faranta mana rai, Ubangiji Allah ka faranta wa yarinyar nan rai.
Kin ga yar halaka ma, kin ganta ta zo.
Malaka, na'am, sannu da zuwa, lafiya lau.
Kin ƙaraso? Kin ƙaraso?
In ƙaraso?
Mama, to ina zuwa, bara na sauri wanka.
To.
Mama, wai shara kike yi ne?
Shara nake yi na.
Kawo in taya ki.
A a a, tsaya, tsaya.
Dan Allah ki kawo in taya ki, mama.
Unguwa fa za ku. Unguwa za ku je. Ya za ki bata kwalliyarki? Me nake yi? Ba abin da nake in ban da wannan ishara, ya kamata rinka motsa jikina.
Kuma menene dai aikin san aikin iyaye na gaba da komai. Kawo in taya ki.
To gashi, na gode. A'a. To.
To ki koma ta can.
Allah na gode maka da ka haɗa yarinya ta arziki.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo Zubar ruwa a daren farko ne an ka samu samuwa.
Wa alaikum salam.
Kai haƙuri, ka ga na daɗe ko? Wallahi wacce za ta karɓe ni ita ce bata zo da wuri ba, sai yanzu ta zo.
Ha, karki wani damu. Ni ko kwana zan yi a nan yau ina cikin jiran ki, sai dai in ce masha Allah. Cikin farin ciki nake ni yayi.
Ba dai kuɗin nan ne suka fito ba.
Masha Allah, alhamdulillah, kuɗi sun fito.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Yanzu kin ga sai mu zauna mu shirya mu tsara mu ga yaya za mu fara maganar business ɗin da zan zo in fara, sannan kuma zo mu maganar yaya za mu tasawa maganar auren mu, ma'ana biki da sauran 'yan abubuwa.
Ka ce a fara taya ni murna don na kusan zama amarya.
Ni kuma na zama ango.
To kai yanzu wani kasuwanci kake sha'awar yi a cikin ranka?
Eh to, ni kin san ke zaki zaɓa min business ɗin da zan yi. Tunda ni kin san ban san business ba, karatu na sani, karatu, karatu, karatu. Ha? Kuma ke riƙaƙƙiyar entrepreneur ce. So ke ya kamata ki gaya min abin da ya dace da ni na business.
To shikenan, bara dai in bari zuwa da safe zan yi nazari sai in gaya maka.
Ah, ba komai wallahi. Sai ɗaya maganar aure, maganar biki. Ya za mu fuskanto, ko da kike ustazi ya ce babu wani abu da za a zo a yi, babu wani wasu abu da ɗaya na san da za a yi shine wata walima bacin an gama ɗaurin aure. Na san cewa zaki ma kawai a ɗauke ki a kawo ki.
Tabɗijan, wallahi sai an yi fati.
Fati.
Eh mana.
Haba ta kirki.
Na ƙi waya.
Kin ƙi waya? Ni dai duk abin da ya dace shi za a yi. Abin da kike so shi za a yi miki. Sha zaman ki ki huta, amarsu ta ango.
Sannu.
Yau sannun mu.
Ya ƙoƙari?
Wala alhamdulillah, ya mai jikin to yanzu?
Da sauƙi alhamdulillah.
Da Allah a kula da shi. Allah ya ƙara masa lafiya. Ga mukullin.
Abba ya gaya mana ƙoƙarin da kai masa. Muna godiya sosai.
Ai babu komai.
Ba damuwa. Ya ce gobe da Allah ka dawo ka same shi, yana son za ku yi magana.
A insha Allah zan zo ma in duba jikinsa ai.
To Allah ya
Eh, to Allah ya ƙara masa lafiya. Nagode.
Allah ya kiyaye.
Nagode.
A gaida gida.
Nagode.
A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.